Yau inda a ce ni ne gwamna, da a ce ni ne Malam Abba, wallahi su matala zan ɗauko kujeran ka cauka in miƙa ma Kwankwaso abinsa, in ce jagora na gode ka ba na yi tenuwa ɗaya ta ishe ni, Allah ya amfana. Zan koma gefe ya maganin munafukai, ya koma gefe na shekara 4 ya gani su wa'annan da suke bin shi dawan suke bi ko ƙauna ce, ya ga su. Alhamdulillah, Malam Abubakar, addu'a ce take aiki, addu'an masoyan Abba, addu'an masoyan Madugu, wa'anda suke sa goshi a ƙasa suke gaya ma Allah cewa Allah kada ka raba wannan zumuncin, wannan zumunci mai daɗaɗɗen tarihi, Allah kada ka raba shi, Allah ka ƙara ƙulla wannan zumuncin. Siyasa, Alhaji Abubakar, siyasa lokaci ne. Malam Abubakar, yanzu zan maka misali. Yanzu Malam Ibrahim Shekarau sai ya zo ya wuce ta gaban gidan rediyon ku ba tare da an san zai zo ba, amma lokacin da yana gwamna in zai zo sai an kama kuma kanku, sai an zo ana takure ku, ana kaza da kaza, gwamna ne zai wuce. Ya zama tarihi kamar bai ba. Yau Ganduje zai shigo Kano ya fita, ba wanda ya san ya shigo, kamar ba a yi ba. To duk mai hankali ya gane cewa ita gwamna ba shi ne zumunci ba. In ka zo ka iske mutane suna zumunci, kai ƙoƙari ka ƙara tabbatar da zumuncinsu. Ka gane ko? Kada kai ƙoƙari ka raba zumunci tsakanin al'umma. Kuma Abba da Kwankwaso sun zama kamar uba ne da ɗa. Malam Abubakar, a wannan gaban nake son yi amfani da wannan damar. Akwai mutane da dama wanda na gani sanadiyar kare kujera ne ko sanadiyar kare cokalin cin abincinsu ne sun sauka daga kan layi, ko dama can a su makiya ne kawai, dama ce ba samu ba. Su sun mai da wannan al'amarin, sun ɗauko shi a matsayin cewa wani lazumi ne masu kullum ba su da aiki sai zagin jagora, sai zagin Kwankwaso. Yan ɓangaren Kwankwason su kuma wa'anda suke ai mu Kwankwaso muke so, su kuma sai aikin zagin gwamna. To duk wanda ga a cikin wannan layin yake wai shi na ganin cewa bara ya zaɓi, bara na huta haushi ce, bara ya zagi Madugu ko ya zagi Abba, to billahi la ilaha illa huwa nake gama, ko dai bai gane ba ko kuma dama can maki ne, dama yake son ya samu. Abin da nake son mutane su gane cewa da Kwankwaso da Abba fa uba ne da ɗa. Kuma idan kai ɗa na kirki ne, kana da tunani, yau ga iyayenka sun samu saɓani, kawai dan iyayenka sun samu saɓani, mahaifinka ya rabu da mahaifiyarka ko zai rabu da ita ko wani abu makamancin wannan, ana saɓani, oke shikenan sai ka ce bari in zaɓi ɗaya. In dai kai ɗan kirki ne, me za ka yi? Za ka ci gaba da kai kuka gurin Allah, Allah ya gyara tsakaninsu. Sannan za ka ci gaba da shiga kana fita har sai kaga an yi sulhu. Shine ka zama ɗa na kirki. Amma ba ya za a yi ka zama ɗan kirki a ce ka zaɓi uba ko ka zaɓi uwa. Ka gane, Malam Abubakar? To mun haka ne a Kwankwasiya. Idan muka zo muka ce wai wannan rigimar sai mun ƙara mata wuta, duk wanda yake tunanin ƙara mu rigimar nan wuta shine ribar sa, to billahi la ilaha illallah bai ƙauna wannan tsarin.
To amma duk waɗanda suke tare da gwamna ai su suna ganin lalitar tana hannunsa, don haka idan suka bi gwamna suka wofantar da wancan tsarin ba za su shiga ba su tagayyara ba a harka.
Shi yanzu ai Abba lokaci ne da zai ƙara gane cewa duk wanda zai zo ya yaga mahaifin shi riga, ka gane, a kasuwa da sunan wai yana son shi, duk wanda zai zo ya ci mutuncin Kwankwaso a cikin wannan harkai ya sai ya samu gabar da zai ci mutuncin Kwankwaso, wallahi ba masoyan Abba ba ne ba, masoyan abin hannun Abba ne. Ka gane ko? Mu yanzu da muka zo, tun da aka kafa gwamnatin na Malam Abubakar, wasu ma fa gani suke gwamna ya sallame ni. To ni tun da Allah ya halitta, tun da Allah ya da gwamna muke mu'amala da shi, billahi allazi la ilaha illa huwa, yana raye ina raye, naira ɗaya bai taɓa taimaka na ba, bai taɓa taimaka na naira ɗaya ba. In akwai wa'anda suke ban haƙi, ni za a gaya mun ban haƙi ne? Wace gwagwarmaya ce ba a ni ba?
Har yanzu ai kana kare muradan gwamnati.
Abin da nake son ka gane ai shine soyayya. Ba wai sai mutum ya faranta maka ko ya baka wani abu. Wannan ni abin ɗauka wallahi rabona ne bai zo ba. In rabona ya zo, gwamna yana ƙaunata ko baya ƙaunata, wanda duk duniya ma ta san yana ƙaunata, to wallahi sai rabon ya zo hannuna. Kuma ina nan ina jira, na san cewa lokaci ne. In lokacin yayi Allah ya kaddara ina da rabon alfa ni'ima. Idan ban samu ba, na ba shi nake jira ba. Shi wannan in ya zo riba kafa ne, ko bai zo ko ya zo, zan ci gaba da rayuwata, zan ci gaba da mu'amala ta siyasa. Wanda ya kamata a taimaka zan taimaka iya bakin ƙoƙarina. Ka gane ko?
Shi yasa yan gwagwarmaya irin ku suke ta kushe gwamnatin, sannan kuma suna magana sun wahala kuma an kasa wahalta musu.
Malam Abubakar, mu ba wai magana kushe gwamnati ba ne ba. Duk abin da ka ji irin mu sun zo sun faɗa ma gwamnati, to gaskiya ce. Ai mu muka fi kowa sanin wahalar kafa gwamnatin. Duk wanda zai gaya maka wahalar kafa gwamnatin nan, billahi lazi duk waɗanda suke zuwa suna ihun, babu wanda bai gudu ya ban ba a bakin dagar ba. Babu shi, babu ɗan. Tun da Abba aka ba shi takara ana a 18, nake gaya maka, ba inda Abba ya taka da kafan shi a cikin jihar Kano wanda ni ban mai rakiya ba. Nake gaya maka wannan. Ko me ake yi? Eh.
Ina kuke a cikin gwamnatin yanzu?
Ah, to ai shine zaka gane Allah kenan.
To mutane sun kasa gane wannan. Yau inda a ce a cikin irin wa'annan da suka tsinci kansa irin yadda tsinci kaina, suna kurin son Abba, mu ne Abba, mu ne Abba, billahi lazi da yanzu suna aka ji sun ɗauki dogon carbi mai dubu suna zagin Abban. Kullum sai sun yi lazumin zagin shi. Amma mu kullum in muka za mu ga ma gwamna gaskiya, kuma yanzu gaskiya muke ƙara ga mai gwamna: duk rintsi, duk wuta, kada ka yadda ka mai da wuta, kada ka yadda kai musaya yawu da jagora, kada ka yadda kai musaya yawu da babanka. Ko me Kwankwaso zai faɗa a kanka, ko me zai faɗa na fushi ne, ka ɓata mahaifinka, yana da ikon ya maka faɗa kowane iri. Duk abin da ya ga dama zai faɗa maka, mahaifinka ne. Kai ɗana kirki, zaka rufe idonka, zaka kwantar da kanka, ka saurari faɗan mahaifinka a lokacin da kai mai ba daidai ba. Duk duniya an san cewa an yi Madugu ba daidai ba, ka gane ko?
Jagora ya ce ko da za a karɓi kuɗin, in sun karɓi kuɗin su zo su sallami mutanen su kafin su tsallaka titi.
Shi gwamna mai tunani ne. Ka san me yasa za ka gane gwamna yana tunani? Yanzu fa duk wannan abubuwan da ake yi, mutane ne suke faɗa abin da suke tunani a cikin zuciyarsu, amma ba san me ra'ayin gwamna ba, ba san me gwamna zai yanke decision akai ba. Muna nan muna addu'a Allah ya kawo ƙarshen al'amarin nan. Gwamna kuma zai fito kuma zai ba maƙiya Madugu kunya, zai ba maƙiya jihar Kano kunya. Insha Allahu abin da zai yanke ku ya ɗore ma kowa kai. Zai yi Madugu biyayya, cikakke biyayya, ba za a taɓa ganin ɓaraka a tsakaninsu ba. Wannan shine babban abin da muke fata. Daga ƙarshe, Malam Abubakar, ni abin da nake so in gaya ma duniya yau, inda a ce ni ne gwamna, da a ce ni ne Malam Abba, wallahi su matala zan ɗauko kujeran kacauka in miƙa ma Kwankwaso abinsa, in ce jagora, na gode, ka ba na yi tenuwa ɗaya ta ishe ni, Allah ya amfana, zan koma gefe. Ya maganin munafukai, ya koma gefe na shekara 4 ya gani su wa'annan da suke bin shi dawan suke bi ko ƙauna ce, ya ga suwa za ka ga suna zuwa suna gaishe shi, suwa za ka ga, suwa zai gani tare da shi. Sannan ya dawo kuma ya ƙara kallon siyasar jihar Kano, ya dawo. Ai yayi abubuwan alkhairi. In dai aiki ne ke sa a zo a yi kamfen da sunan aiki, shi yanzu Abba an gwada an gani ne. In ya zo maganar kamfen, yana gida ma za a ciwo mai zaɓe. Ya zama kamar Kwankwaso a 2011, yana kwance aka ciwo mai zaɓe saboda an ga abubuwan da ya a baya. Ka gane me nake nufi? To mai girma gwamna, dan Allah, dan san Annabi, duk wuta kada ka ba makiya dama, kada ka yadda a ji wani abu kafirta akan Madugu sai alkhairi. Kada ka mai da wuta, ko me za a yi ka haɗiye ka shanye. Kuma muna maka fatan alkhairi, kuma muna yi ma jagoran mu fatan alkhairi. In Allah ya so ya da Kwankwaso da Abba mutuka raba, uba ne da ɗa. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.